محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubahat, za mu tashi darasi na uku, sannan kuma darasi na 56 a cikin wannan littafi. Mun tsaya a inda malam yake tattaunawa akan ƙoƙarin tabbatar da cewa za a iya samu a cikin musulmi wani ya aikata wani aiki, ko ya ƙudura wani ƙudiri, ko ya faɗi wata magana, bayan an duba dukkan sharuɗa sun tabbata, duk wani dalili da zai ba shi kariya babu shi, to lalle ana iya masa hukunci da cewa ya yi ridda. Da ka ridda takan su kasance bil itiqadi, ridda tana kasancewa bil qawli, takan zama bil fi'li, takan zama bil tarki. Aikata wasu daga cikin abubuwan da muka lissafa suna iya asarantar da mutum addininsa. Walaƙad ƙalu kalimatal kufri wa kafaru. Allah ya ce sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirci. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Haka ana iya samun mutum ya zama thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ya tsare mu. Abubuwan da suke kawo fadawa cikin shirka abubuwa guda tara ne. Idan ka riƙe su, ka haddace su, ka kiyaye su, ka rubuta su, ka ɗauke su, ka jinjina su, ka nanata su, ka haddace su, kai tilawa su, kai satun su, to za ka ga duk ta nan ne ake samun matsala. Na farko, sihiri. Sihiri ka yi ko a yi ma, ko ka sa a wa wani. Satin da ya wuce, 'yan Hizba sun kai farmaki, suka kama wani boka da tukwanansa da ƙoransa da ƙoƙunansa da ƙulle-ƙulle da tofe-tofe da waye, duk aka dire shi a Hizba. Yi bayani, ya ce wala abinci nake ci. Kai dan ina ne? Ya faɗa, ka ce to ga kuɗin mota, ka san da dare ma kan mu ƙara ganin ka a jihar nan. Mutanen unguwa suka yi rahoton ɗinsa yana tara mata, duk wani abu da zai firgita ka in baka da tauhidi ya saka a cikin ɗakin. Wani abu mai ban tsoro, wani abu mai ban fargaba da faɗuwar gaba da razani, duk ya kewaye ɗakin da su, kuma ya zauna a tsakiya. In ka shigo sai ya ce zauna, sai ya kintaci wani abu sai ya gaya maka. In an yi sa'a, dama abin da ya kaka kenan, suka ce aka gani ba ya san gaiba ashe. Yanzu akwai wani ma da yake ta saka abubuwa a social media, muna nan muna tracing ɗinsa, yana yin wasu hatima, yana ta yin abubuwa haka na rashin mutunci da wasa da sunan Allah da wasa da ayoyin Alƙur'ani da ƙona abu da ƙadangare a caccaka masa allurai.
A kama basilla da allura ɗinke bakin akuya bayan an zuba mata layu. A kama abu mai rai a binne shi, a sa abu gabansa wani guri a yanka shi, a tari jinin. Wannan sihiri da makaru da tsafi, ka yadda da shi. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wala yuflihu as-sahiru haisu ata. Inna ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtiluhu inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin. Na biyu, alkihana, bokanci. Wasu kan ga kama akwai alaka tsakanin boka da mai sihiri. Shi mai sihiri yakan yi sihiri ne don ya jawo ƙauna ko ya jawo ƙiyayya. A ce haɗa wane da wane so ko haɗa wane da wane ƙi, ya raba uba da ɗa, miji da mata, aboki da aboki, shaƙiƙi da shaƙiƙi, kishiya da kishiya, uba da ‘'ya'yansu, miji da matarsa. A je a yi tsafi a sa a juji, ko a je a binne a wani guri. Akwai wanda ya ɗauko mana kan kada, an zuba layu, an ɗinke bakin kadan nan, an je an sa shi a wani guri. Wanda zai kawo maka ƙadangare, wata ran a yi da jaɓa, wasu layin a ce a zuba a masai, ko a je kan juji a binne, wani a ce a kai gidan tururuwa, ko a kai shuri. An san shuri a yi, a ce a je a saka a shuri. Wani a yi da ‘yar tsana, a baki ‘yar tsana a sa fil, a rubuta ɗa'atul amya, ya bi ni babu komawa baya. Wata a mata a ɗinke gaban tsanar, a saka tsafin a jikin wannan, a ɗinke bakinta, a ce la ta tazawwaj abadan. An mata tsafin da ba za ta taɓa yin aure ba har abada. Wani kuma ce an masa tsafin da duk abin da aka ce masa ba zai ce a'a ba. A je kabari cikin makabarta, a tona kabari a saka. Wannan duk aikin matsafa ne. Shi ko boka mai ba da sa'a ne, wanda za ka zo ka ce zan hau mulki, ko zan yi tafiya, ko zan shiga siyasa, ko zan shiga kasuwanci, ko zan yi aure, ko zan yi tafiya, ko zan canza sana'a, akwai sa'a. Ya buga, ya zana, ya shafe, ya zana, ya shafe, dama yana zana yana shafewa. Sai ƙarshe sai ya gaya maka abin da ya kardado ko ya kintato ko ya hango a cewarsa. Kuma mutane sai su gina tafiya ko rashin tafiya akan wannan. Ya baka sa'a aure, kakka auri wance ba arziki, kakka auri wance ba zaman lafiya, kakka auri wance ba kaza. Ko ma kayi auren, in ka zo ya ce me yake damun ka, kace wallahi ina samun koma ba, ya ce to matar ce, jinin ku bai haɗu ba, ko sun an samu tawafiki ko tadakhuli ko tabayuni ko taqarubi ko kaza ko kaza ko tajanusi. Ya gaya maka abin da yake so, shi ma ya tafi, shi ma akwai irin nasa. Akwai na uku, at-tatayyur. Shi kuma camfi ne mutane suka fi wa kansu. Mutum ya camfa gida, ko ya camfa gona, ko ya camfa rumfa. A ce wannan rumfar daga nan Alhaji wane ya arziki, sai ga gona ana rububin wannan rumfar. Tsohuwar rumfar Alhaji wane da ya zama mai arziki, to wannan rumfar ba a sakinta. Sai jama'a su dinga cincirundo ana ƙoƙarin a kama ta, saboda ana camfa cewa kamar duk wanda ya riƙe ta zai arziki. Ko wata rumfa wani ya kama ta ya kare, ya kama ta ya kare, wani ya kama ya kare, wani ya kama ya kare, sai a kulle ta. To wannan rumfar Alhaji wane daga nan ya fara ya kare, daga nan ya fara ya kare. Ko mutum ya auri wata mata a ce tana da baƙin ƙashi ko tana da farin ƙashi, a gina akan wannan. Ko kuma wasu kaya ko wasu tufafi ko wata hanya ko wani mutum ko wani wata ko wani zamani ko wani guri ko wani aboki ko wani yanayi ko wata ɗabi'a, a gina samu ko rashi a kanta. Yanzu har ƙira'ar hannu ake, mutum ya buɗe tafin hannunsa, wani ya karanta masa cewa akwai arziki ko rashinsa ko tsiya ko talauci daga rubutun da ya gani a hannunsa. Wani ya je a zuba masa taurari, ta hanyar taurarin a lissafa masa arziki ko tsiya ko samu ko rashi ko farin ciki ko baƙin ciki ko mutuwa ko rayuwa ko ci gaba ko rashin ci gaba. Kuma yadda ya ginu akan wannan abin, ya daina addu'a, ya daina kaza, ya ginu cewa wannan abin da aka yi masa tasiri zai iya faruwa dole. Duk waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin at-tatayyur.
Sannan na huɗu akwai azzabhu li ghairillah. Wani ya ce to shikenan, wannan mahaɗin dama magani daga mahaɗinsa ake gane tsiyarsa. A ce mahaɗin sai an samo baƙar kaza ko baƙar akuya ko baƙin kare ko baƙar kyanwa, baƙi dai, a sa baƙin zani a cikin duhun dare da baƙar zuciya, a haɗa a yi wannan mahaɗin. Duk dai baƙi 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 baƙi, dama ka san baƙi baƙi wulik, baƙi siɗi, baƙi baƙi dulum, baƙi baƙi ƙirin, zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin ke. So da haka a ce a yanka ta, a kalli nan a yanka, ko a yanka ta da sunan wani aljani ko da sunan wani malami ko sunan cikin annabawa ko sunayen mala'iku, ba dai sunan Allah ba. Wala ta'kulu mimma la yuzkaru smullahi alai wazkuru smullahi alai. Allah ya ce ku ci abin da aka yanka da sunana, duk abin da ba a yanka da sunana ba kar ku ci. Sai ka ga wani an zo an ce ya ɗauka ya ilu, ya dosa ya ilu, ya farta ya ilu, ya dandaka ya ilu. Za ku yi dandaka ka, sai ya yanka da sunansa. Wannan mahaɗin ana ake samun azabhu li ghairillah. Akwai annazaru li ghairillah, bakance ba ga Allah ba. Wani ya ɗau alƙawari, zan je kabarin malam wane ko shehi wane ko wali wane ko cikin annabawa, zan je in yanka akan kabarinsa. Ya ɗau bakance, ya ci alwashi. Wannan alwashin da zaka ɗauka, yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wal yufu nuzurahum. An-nazar la budda an yakuna lillahi wahda. Dole za ka yi bakance ka yi shi ga Allah shi kadai. Al-isti'azatu bi ghairillah. Sannan na shida ko? Na shida, as-sihru, al-kihana, at-tadai, azabhu li ghairillah, an-nazaru li ghairillah, an-nazaru li ghairillah. Na biyar ko? Al-isti'azatu bi ghairillah, neman tsari ko neman kariya. Wani ya baka wuridin da ba sunan Allah, ya ce waɗannan aljanun su suke wa aya kaza hidima, ko su suke wa ƙasa hidima ko sama hidima, ka kira sunan waɗannan aljanun za su kare ka. Me ya ce ka kira sunan Allah zai kare ka. Wasta'iz billah, qala ma'azallah, subhanallah. Duk abin da ka ji ba Allah ɗin na ciki, to kai baya baya da shi. Za muna cewa insha Allah, ma sha Allah, la haula wala quwwata illa billah, a'udhu billah, ko wasta'in billah, hasbunallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdu lillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, bi iznillah, ma sha Allah, tawakkaltu ala Allah. Ai ta kawo su. La haula wala quwwata illa billah, ma'azallah, tabarakallah, astaghfirullah, tabarakallah, ha, hasbunallah, a'udhu billah. To duk Allah ne ake ta shine, to kad ka sa sunan wani ana. To shi yasa azzabahu ya zamo lillah, annazaru ya zamo lillah, al-isti'azatu billah, to bi ghairillah. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaka. An ce mutum ya sauka a kwari ko rami sai ya ce ina neman tsari da aljanun da ke kula da wannan kwari a tsare ni. Shi kuma aljani sai ya ji takama cewa an nemi kariyarsa. Daga baya da aka sauka sai ce a'udhu billahi, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Aka koma neman tsari ga Allah, aka daina neman tsari da su. Sai na bakwai, du'a'u gairillah. Ka ɗaga hannu ka gaya ma wani Allah buƙatar da ba mai biya ta sai Allah. Raya ni, kashe ni, ɗaukaka ni, kiyaye ni, tsare ni, ba ni, na yi min kaza, bala'i ya tunkaro ni, ina neman tsarinka. Duk wannan wa ake gayawa? Allah.
Sannan na takwas, al-i'tiqadu fin nujumi wal anwa, ƙudirce cewa taurari suna da tasiri wajen arzikin mutane ko talaucinsu ko wadatarsu ko tsiyarsu. Shi yasa wata ran an gama ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai wa'azi, yace Allah ta'ala ce: "Asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun. Man qala mutirna bi fadlillah fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawkab, wa man qala mutirna bi nau'i kaza fa huwa kafirun bi mu'minun bil kawkabi." Wanda aka zubo ruwan sama ya ce Allah ya mana ruwa da falalarsa, an mana ruwa da falala Allah, to ya yi imani da Allah, bai yadda da tasirin da ake ba taurari ba, domin taurarin nan halittu ne. Wanda ya ce kuma ruwan nan nau'in tauraro kaza ya yi mana ko aka yi mana saboda shi, to wannan ya butulcewa Allah, ya kafircewa Allah, ya yi imani da abubuwan da baya yin wannan abin. To sai na tara, al'itiqadu anna ghayra Allah yanfa'u aw yadur. Ƙudurce cewa wani Allah, wani ba Allah ba, ko waye ko meye, yana da ikon cutarwa ko amfanarwa. Me Allah ya ce? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Ko tsafi aka yi ma, ko baki aka yi ma, ko jifanka aka yi, ko makaro aka yi ma, ko maye ne, ko mai cutarwa ne, bai isa ba kowaye shi ya cutar da kai in ba Allah ne ya ba da izini, al'izinul kauni ba al'izinul shar'i ba. Dan a shar'ance Allah ya hana, amma kaunan bala'i yakan iya zuwa ya same ka. Isa Abu Qayyim ya ce ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ka ku yi sakaci da addu'a, domin addu'a tana yin maganin bala'in da ya sauka da wanda bai sauka ba. Idan bala'i ya taho kana ta zuba addu'a, to addu'ar dunkule ta ake, tara ta ake, mulmule ta ake, cure ta ake yi, girmama ta ake yi, ƙarfafa ta ake yi. Idan bala'i ya taho, addu'a ka ta taho, suka zo sai su karan batta. Idan bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, sai addu'ar ta rage masa ƙarfi, maimakon ya same ka da yawa sai ya zubo maka kaɗan. Amma da ba don addu'a ba, da yawa zai zubo. Idan kuma addu'a taka ta yi ƙarfi, ta yi yawa, bala'in ya taho suka yi karo da addu'a, sai addu'ar ta buge bala'in sai ya faɗi, sai kai ta rayuwa baka ga bala'i ya faɗo maka ba. Idan kuma ƙarfin addu'arka da ƙarfin bala'in da ya tunkaro ka suka zama ƙarfinsu ɗaya, sai su ta kokawa. Bala'i na cewa sai ya sauko, addu'a tana cewa bai isa ba, sai kai ta rayuwa kai kuma ana can ana kokawa a kanka. Shi yasa ai Allah ya yi mana hikima da ya ɓoye mana wani abun ba ma gani, kuma ya mana hikima da ya bayyana mana wani abun muna gani. Da muna ganin komai, da zaman duniya ba zai daɗi ba. Yanzu a ce kana ganin lokacin da mala'ika yake zuwa ya ciri ran babanka ko na babanka ko na matarka ko na abokinka, ka ga yadda ake ciran ran mumini da yadda ake ciran ran kafiri da yadda ake ciran na munafiki. A ce yanzu mun wuce makabarta, masu ni'ima muna jin suna jin daɗi, wanda ake duka kana jin ana dukansu. Zaman duniya ba zai ba. Dan an zo mata za kai, ashe babanka dukansa ake, mun wuce ta kabarin babanka yana ta zurma ihu. Sai aka ɓoye da wanda yake ni'ima da wanda yake shan wahala ba ma gani, ba ma ganin niyan mutane, da duniya ba ta zauni ba. Wani za ga yana maka yaƙe, amma a niyyarsa wallahi inda wuƙa ya samu gefe yanka ka zai. To da Allah ya ɓoye niyya, ba gashi ana zaune lafiya ba? Baka san niyyar kowa ba, shi ma bai san taka ba. Da Allah ya suturta abin da muke da shi, shi ma ni'ima ce. Yanzu wani sai ka ji tausayinsa ka bashi, amma da ka san haƙiƙanin abin da yake da shi, ka karɓa ya kamata a yi. Amma kaga Allah ya ɓoye niyya, ya ɓoye arziki, ya ɓoye aiki, ya bayyana aiki, ya ɓoye ba da lada, ya bayyana aiki, ya ɓoye karɓa. Dan wani ya ji ana karɓa ba a karɓar na wani, sai gori ya shiga. To kai da kai sallan ma na ga a rubuce ba a karɓa ba. Amma sai Allah ya ɓoye karɓa tsakaninsa da kai ne, ya bayyanar da mutane, ya ɓoye aljanu. Da ya bayyanar da aljanu, yadda muke harkar nan mu gansu a nan a cike da halittarsu, da wani ba zai iya zama wajen karatun ba.
Ya ɓoye mala'iku, da Allah ya nuna mala'ikun nan biyu da ke binka suna rubutu. Wata ran sai ka liƙa littafin ka ga me suke rubuta ma. Kuma rayuwa ba ta yi ba wani yana binka. Amma da aka ɓoye su, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga baka gani ba, an samu zaman lafiya. To hikima ce ta Allah bayyana wani abu dan a gani da ɓoye wani abu ba a gani ba. Wanda i bayyana, bayyanawa ita ce hikimar. Wanda ya ɓoye, ɓoyewa ita ce hikima. Wanda aka ɓoyen haka ya kamata a zauna da shi a ɓoyen. Wanda aka bayyana haka ya kamata a zauna da shi a bayyanan. Allah ya bayyana halittarsa ya ɓoye kansa. To da ya bayyana kansa, kowa na ganin Allah ƙiri da muzu, gashi kana ganin Allah, to ya za a yi rayuwa ke? Amma Allah sai ya bayyana halittarsa sai ya ɓoye kansa. Yace allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yarda da abin da ba su gani ba, ba su ji ba, ba su gani ba, amma sun yarda. To kuma abin da aka ba a jin nan ba a gani ba, za a jin kuma za a ganin. Yanda Allah ya ɗauko hoton wuta an sa mana a sikirin, kana iya kamo wuta ta TikTok ko ta Facebook ko ta satellite, ka kamo wutar jahannama ka ga abin da ake a can. Ko kuma akwai wani satellite da zai kamo cikin aljanna, ko wani satellite da zai kamo siraɗi, ko ya kamo mizani, ko haɗuwa a gaban Allah. Aba akrama kalla, ai duk wannan hikima ce da aka ɓoye. Shi yasa muka yadda da abin da aka ɓoye kamar yadda muka yadda da abin da aka bayyana. Mala ya ce wa ana azkuru laka ashiya'a, zan gaya maka wasu abubuwa mimma zakara Allah fi kitabihi, wanda Allah ya faɗe su a littafinsa. Nan ne ko? Jawaban likalamin, domin amsa ce ta wata magana, ihtajja bihil mushrikuna, wanda masu aikata shirka suke kafa hujja fi zamanina alaina, suke kafa mana hujja da wannan. Fa naqulu, sai mu ce jawabu ahlil batili, amsawa mabarnata, min ɗariƙaini, ana ba su amsa ne ta hanya biyu. Mujmal, akwai dunkulalliyar amsa, mufassal, akwai kuma daki ɗakin amsa. Amma mujmal, amsa a dunkule, fa huwa al-amru al-azimu, shine wani babban al'amari, wal fa'idatul kabiratu, da wata fa'ida mai girma, liman aqalaha, amma fa ga wanda ya fahimta. Wa zalika qauluhu ta'ala, inda Allah ya ce huwa allazi, shine Allah, anzala alaikal kitaba, wanda ya saukan maka da littafi, minhu ayatun muhkamatun, a cikin littafin akwai wasu ayoyi da bayanin su fili yake ƙarara, hunna Ummul kitab, waɗannan su ne asalin littafi, su ne tushen littafi, su ne kuma garkuwar littafi. Wa ukharu, akwai wasu ayoyin kuma mutashabihatun, masu fuska biyu ne, masu ɗaukan ma'ana biyu ne, masu rikitarwa ne, ba a gane su sai an haɗa su da almuhkamat. Kenan ayoyin Alƙur'ani kashi biyu ne, akwai ayatun muhkamatun, akwai ayatun mutashabihatun. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun, waɗanda a zukatansu akwai karkata zuwa ga son zuciya, fayattabi'una ma tashabaha, ba sa bin muhkamati, sai su bi ma tashabaha, abin da yake da fuska biyu, minhu, daga Alqur'ani, ibtiga alfitinati wabtiga ta'wilihi, na farko dan neman fitina, na biyu dan neman sanin haƙiƙaninsa. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba ko wanda ya san haƙiƙaninsa sai Allah. Faqad sahha an rasulillah, ya tabbata daga manzon Allah, annahu qala, ya ce, iza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha, idan kuka ga mutane suna bin ayoyi masu ɗaukan ma'anoni da dama, ba sa bin mai ma'ana ɗaya, domin su fake da wata ma'anar su kafa wani ra'ayinsu, fa ula'ika allazina samma Allahu, irin waɗannan ne Allah ya ambace su Alƙur'ani, fahdharuhum, ku yi ta kanku da su, ba ku ba su. Misalu zalika, misalin wannan, iza qala laka ba'dul mushrikina, idan shashin masu aikata shirka ya ce ma, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, saurara, haƙiƙa waliyan Allah babu tsoro a gare su kuma ba sa baƙin ciki. Suratu Yunus aya ta 62.
Sai ya tsaya a nan, ba zai faɗi siffofinsu ba. Bayan Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. Duk mai imani mai taƙawa to shine waliyin Allah. Sai mun auna ka, kana da imani, sannan kana jin tsoron Allah. In ya ce a yi, kana cikin masu yi. In ya ce a bari, kana cikin masu bari. In ya baka, kana godiya. In baka samu ba, kana haƙuri. In ka yi laifi, kana tuba, kana bin manzon Allah sau da ƙafa, kana bauta Allah da ikhlasi, to mun san kai wali ne. Amma sai muka ga bakinka yana taɓargaza, ayyukanka suna taɓargaza. Na ga wani matashi yana shan giya, ya ce kuma wata ɗariƙa ce ta koya masa, kuma ya ƙalubalanci masu wannan ɗariƙar cewa idan babu inda in ka kai za ka sha giya a ɗariƙar, su fito. Yana ƙalubalantar su a yi muƙabala. Yana yi kuma yana kurɓa giyar. Na ga matashin da ya ce idan an zo shiga wuta, ya leƙa bai ga wani malami da ya ambaci sunansa a cikin wuta ba, to zai ce shi, wato an zo shiga aljanna, ya leƙa bai ga wannan malamin aljanna ba, zai ce shi ma ka sa shi aljanna. In ko ya leƙa ya gan shi a wuta, shi kuma zai ce a kai shi wutar, saboda shi ba wutar ce ko aljanna ta dame shi ba, ina wannan malamin yake su kasance tare. Dan Allah, wannan ba wasa da wuta da aljanna ba ne? Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al ashqa. Wa anzir an-nasa yawma ya'tihim al-adhabu فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Muminai suna faƙina azaban nar, tsare ma azaban wuta. Amma wani yana cewa shi in ma ya ga wani a wutan, ya ga wani aljanna, zai ce a kai shi wuta inda yana wuta. Wannan wasa ne da addinin Allah, izgili ne da addinin Allah. Ya kamata a ja kunnen mutane. Wa anna shafa'ata haqqun, haƙiƙa ceto gaskiya ne, Allah ya samu cikin ceton annabi. Wa annal anbiya lahum jahun inda Allah, kuma annabawan Allah suna da matsayi a gurin Allah. Aw zakara kalaman linnabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya ambaci wata magana ta annabi sallallahu alaihi wasallama, yastadillu bihi ala shay'in min batilihi, amma yana kafa hujja da aya ko da hadisi akan abin da kai ka san ba haka ba ne abin. Don wani sai ya nemo abin yi sai kuma ya nema masa hujja. Ba ƙur'anin ne hujja a gurinsa ba, a'a, sai ya ɗau wata aƙida kuma sai ya ga a ina zai nemo mata dalilin da zai kare ta alƙur'ani. Ba ƙur'anin ba ne hujjarsa, ƙur'anin yana amfani da shi ne wajen kare son zuciyar da yake yi. Wa anta la tafhamu ma'anar kalami, kai ko baka gane ma'anar wannan zancen allazi zakarahu, wanda ya ambata, fajawibhu bi qawlika, amsa masa da faɗarka, inna Allaha zakara fi kitabihi, Allah ya ambata a littafinsa, annal ladhina fi qulubihim zaygun, waɗanda akwai karkata da karkacewa a zukatansu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yatrukuna al-muhkama, abin da ke da ma'ana ƙarara a fili ba sa bin sa, wa yattabi'una al-mutashabiha, suna ɗaukan abin da ke da fuskoki da dama. Wa ma zakartuhu laka min anna Allah zakara, abin da na ambata maka cewa Allah ya ambata annal mushrikina, cewa masu aikata shirka yuqirruna bir rububiyyati, sun yadda Allah ke kashewa, ke rayawa, ke bayarwa, ke hanawa, mulki na hannunsa, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta. Wa anna kufrahum bi ta'alluqihim alal mala'ikati, abin da ya jawo musu kafirci shine sun ce mala'iku za su cece su, wal anbiya'i, sun ce ko Allah bai ba su ba za su bi ta kan annabawa su cece su, wal auliya'i, suna ga annabawa za su saka sa a waliyai za su saka sa a jihu.
Ma qaulin haula shufa'una inda Allah, su ce waɗannan su ne masu nema mana alfarma a gurin Allah. Wa haza arin muhkamun bayyinun, wannan al'amari ne bayyananne kuma a fili ƙarara. La yaqdiru ahadun an yugayyira ma'anahu, ba wanda ya sai musanya ma'anarsa. Wa ma zakarta li, abin da ka ambata min, ayyuhal mushriku, kai mai aikata shirka, min alqur'ani, ka kafa hujja da aya, au kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka kafa hujja da hadisi ba akan daidai ba, la a'rifu ma'anahu, ban gane me kake son ka ce ba, ma'anarsa bata fito min ba. Walakin aqata'u, sai dai na yanke qarara, anna kalaman la la tanaqadu. Ba da za a can Allah ya ce ai tauhidi, kuma a can ya ce ai shirka, kuma ya ce an yi shirkan nan baya yafewa. Baya da za Allah ya ce a ba annabi, kuma wani guri ya ce abu wani. Baya da Allah zai ce a kira shi kadai, kuma wani guri ka kafa hujja cewa za a iya kiran wani tare da Allah. Wala tad'u ma Allahi ahadan, ahadan, kowa bai cancanci a yi masa kira irin wanda ake wa Allah ba. Walakin aqta'u anna kalam Allah la tanaqadu, wa anna kalaman nabi sallallahu alaihi wa sallama la yukhalifu kalam Allah. Kuma na san magana annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta cin karo da maganar Allah. Wa hadha jawabun jayyidun sadidun. In ka ba da amsa a dunkule, a mulmula, a cura, a lailaye, to wannan shi ma zai amfanar. Walakin la yafhamuhu illa man wafaqahu Allah. Ba kowa yake fahimtar wannan ba sai wanda Allah ya masa muwafaqa. Fala tastahin bihi, kaka wulaƙanta wannan. Fa innahu kama qala ta'ala: wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa ake ba wannan dama ya karɓi wannan ba sai waɗanda suka yi haƙuri, sai kuma waɗanda suke da rabo mai girma. Shine an faɗi Allah ya ce, zuciyarsa sai ta saki. Amma jawabul mufassal, shi ko bayani daki daki, dalla dalla, fa inna a'da Allahi, maƙiyan Allah, lahum i'tiradatun kasira, suna da fito na fito da bujirereniya da maganar Allah da tawaye wa maganganun Allah, amma da wayo, ala dinin rusuli, bisa addinin annabawa, yasudduna bihin nasa anhu, suna kange mutane ga barin bin annabawa. Min ha qauluhum, daga ciki za su ce maka: nahnu la nushriku billah. Ko ku da an magana sai ku ce shirka, ku ce shirka. Ba dole mu ce shirka ba, bayan Allah ya ce wanda ya mutu yana yi ba zai masa afuwa ba? Ma yadda kuwa mu mutu muna yin abin da ba za a yi afuwa a lahira ba? Ai dole mu san wannan abun. Kuma Allah ba zai ce in kun mutu kuna shirka ba zan yafe muku ba, alhalin ko bai bayyana shirkan ba. Dole da yayi bayanin shirkan nan. Bal nashhadu annahu la yakhluqu, to mafa mun kudirce ba mai yin halitta, wala yarzuqu, ba mai ba da arziki, wala yanfa'u, ba mai amfanarwa, wala yadurru, ba mai cutarwa, illa Allah, sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, ko mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la yamliku li nafsihi naf'an, shi akan kansa bai mallaki ya amfanar da kai amfanarwa irin wacce Allah yake yi ba, wala darran, ko cutarwa irin wacce Allah yake yi ba, fadalan an Abdul Qadir au gairihi, balle sauran malamai su Shehu Abdul Qadiri da sauran manyan malamai. Walakin ana muznibun, sai ce maka ni na aikata sabo ne. Wasalihuna lahum Jahun indallah, su ka nagartattun bayi suna da matsayi a gurin Allah. Wa adalibu min Allah bi, shi yasa na je gurin su su kai ni gurin Allah. Ni ba zan iya zuwa gurin Allah ba, amma su suna da matsayi a gurin Allah, shi yasa na zo na kwanta a gaban su su gaya wa Allah ga wani bawansa nan ya kasa zuwa gurinsa, sai sun kai shi. In kai magana zai ce to ai kamar shugaban ƙasa ne, wai Allah ake kwatanta da shugaban ƙasa. In baka bi ta kan protocol ba, ya za ka ga shugaban ƙasa? Allah ne ake siffanta shi da shugaban ƙasa. Haka wani zai ce maka ai akwai protocol, za ka ga gwamna yanzu? Haka kawai ka tafi gidan gwamna ka ce za ka ga gwamna? Sai ka protocol. Su ce ai waɗannan su ne protocol ɗin. Eh. Fajawihu bima taqaddama, to amsa masa da wannan. Shi yasa kaga a sallah Allah ya ce kuma ku yi magana kai da shi kai tsaye kawai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai nake bautawa, kai kadai nake neman taimako. To ihdinas siratal mustaqim, shiryar da ni tafarki madaidaici. Siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, Ba wanda kai fushi da su ba, wala dallin, ba batattu ba. Sai kuma jama'a su ce amin, Allah amsa wannan roƙon. Kai da shi kuke tsaye. In kana sallah ai ba kowa tsakani. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, kai da Allah ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani muhalli a duk faɗin duniya, babu wani zamani a duk faɗin duniya da daga kai sai Allah yana jin me kake faɗa irin sujjada. In ka je Maka ka yi ta, in ka je Madina ka yi ta, in ka je gida ka yi ta, da daddare ka yi ta, da rana ka yi ta. To a cikin sujjada gaya masa me yake damunka. Duk wani protocol a rushe shi. Ka aje goshinka, ka ga mutum ya zo ƙofa gidan wani yana kuka, fashewa da Allah kuka ka gani. Ka je ka fashewa Allah kuka, ka je ka sa goshinka, kai awa ɗaya baka ɗago ba kana gaya masa damuwarka, ka ga abin mamaki. Ka ce Allah na zagaya, na zagaya, na ga ba mai yi sai kai. Bukata ta duk na cire ta ga kowa na kawo maka. Damuwa ta duka ga ta a gabanka. Ni ba kowa ba ne, ba komai ba ne, sai abin da ka bani, sai yadda kai da ni. Abin nan da na roƙa Allah na san naka ne, na san baka da rowa, kana da kirki, ka ganni, ka ji ni, kai ka ba Annabi Musa, kai ka ba Annabi Ibrahim, kai tai masa take. Annabi Ibrahim ya roƙe ka ɗana ga ka bashi guda biyu. Yahaya ya Zakariya ya baka na ka bashi Yahaya. Yunusa ya kifi haɗe shi ne ya kira ka kafin da shi. Ayuba ba shi da lafiya ya kira ka ka cire shi. Annabi Adam ya maka laifi ya roƙi afuwa ka yafe masa. To ni ma gani a gabanka. Ka ga abin mamaki a karama kallon. Wa huwa anna allazina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to su Abu Jahil da su Abu Lahabin da sauransu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito Badar iyake su, ai muqirruna bima zakarta, su ma sun yadda da wannan. Kafin a fara yaƙin ma addu'a suka yi, Allahumma in kana haza huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Abu Jahil ya musu wannan gangancin, ya ce mu ɗaga hannu mu wa Allah magiya, ya Allah idan Ƙur'ani da manzan Allah gaskiya ne, me ya kamata ya ce? Ka azurta mu mu bi shi. Sai ya ce in gaskiya ne Allah ka halaka mu. Tab, aiko gaskiya ne, aiko sai ka halaka. Eh, to shi yasa su 70 da suka ce amin, duk wanda ya ce amin sai da ya mutu a Badar. Duk wanda ya ce amin a addu'a Abu Jahil sai da ya mutu a Badar. Su 70 annabi ya tsaya a kansu ya ce to ga kuna, kun ce ba za a yi ba, gashi ana yi. Kun ce ba za a isar da saƙon Allah ba, kun tara hanya, an yi tafiyar yaji da ku. Kun ce Annabi sallallahu ba zai kai saƙo duniya ba, gashi an kai. Yana ta musu magana, sabai suka ce suna ji, ce sun fi ku ji, amsa ce ba su iya bayawa ba. Aka tattara mushensu, aka samu wata tsohuwar rijiya aka cike da ita, wani kan wani, wani kan wani, aka mai da ƙasa a kansu. Wanda zai taka fuskar ɗan Masa'udu ya galla masa mari, ya ce ba za a yi musulunci ba. Wanda zai ɗauki ƙarfe ya sa a wuta ya ƙona idon Zannira. Wanda zai ɗauki ƙarfe ya sa a wuta ya ɗora ma Khabbabu a gadon baya. Wanda zai ɗauki dutse ya kwantar da Bilal a cikin yashi ya ɗora masa dutse a gadon a ruwan ciki. Tun Bilal yana la ilaha illallah har zuci har ya kasa faɗa, ya koma yana ahadun ahadun, ita ma ta ki fitowa, ya haka da ɗan yatsansa. Sai na Abubakar ya zo ya ba da kuɗi aka sallame shi. Wanda suka ɗauki mutum 11 suka je suka yi gidan Annabi ƙawanya, suka ce a bari ya dare ya yi mai masa ta'addanci. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake zuwa dan a nemi rahamar Allah, wai ka je da nufin wai ka kashe Annabi. Wanda suka je har bakin kogo da wuƙaƙe a hannunsu da addina da sanduna da gorori, suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallama su kashe. Ga Annabi a zaune a cikin kogo, ga Abubakar kusa da shi, haka kawai za su leƙa su gansu. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi al-ulya. Allah ya ce to dukuna ina kai wannan. Wa muqirruna anna awthanahum, kuma sun yadda da Lata da Uzza da Manata da Hubal ba su da wani iko. La tudabbiru shay'an, ba ta tsinana komai, ba ta gudanar da komai. Wa inna ma aradul jaha wa shafa'ata, sai su ce ai waɗannan gumakan mu ma a gurin ba wai su suke yi ba, a'a su tsani ne. Inna ma na abuduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa, mu bautar su gare mu fa tsani ce. In kun ji mun ce Lata, muna nufin Lata kai mu, Manata kai mu, Hubal kai mu. To masu cewa shehu ya kai su, ko malam ya kai su, ko waliwa ne ya kai su. Shine malam ya ce ka kula da wannan da kyau. Wa qara alaihi ma zakara Allah fi kitabi wa wadihu, ka karanta masa abin da Allah ya fita alqur'ani, kai masa ƙarin bayani. Fa in qala haula al ayatu nazalat fi man ya'budu al asnama, haka wani zai ce wai ku dan Allah sai ku dinga jawo aya da ta sauka akan kafirai kuna jawo musulmi, ko ta sauka akan masu bautar gumaka kuna ja mana, mu gumaka muke bautawa, shehi gunki ne, waliwa na gunki ne. A'a, me yasa kuke yin haka kuna kafirta musulmi? Malai ce ga amsa. Fa kaifa taj'aluna salihina misl al-asnam, waɗannan nagartattun bayi na Allah ya za ku mai da su kamar gumaka? Sai ka ce an bauta wa Isa ko ba bauta Isa ba alayhi salatu wassalam, shi gunki ne? Duk waliyan na ko wanda ya kai Annabi Isa da Maryamu. Amma me Allah zai ce wa Annabi Isa? Anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai kace musu su riƙe ka da babarka ku zamo abin bauta guda biyu ba ni ba. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. To kaga idan Allah ta'ala zai tsaye da Annabi Isa ya masa waɗannan tambayoyi, kai Annabi Isa kai kace a bauta ma? Ce Allah ban ce ba, ban ce ba, abinda nace a bauta maka kai ba ni ba, ni mai koyar da bautarka ne, ba ni za a bautawa ba. Yahudu da suka riki Uzairu suka mai da shi dan Allah, wa qalatil yahudu Uzairu ibnillah, suka ce dan Allah ne. Wa qalatil nasara masihu ibnillah, zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Am kaifa taj'aluna al-anbiya asnaman, ko kuma da annabawa kamar gumaka? Fajahu bima taqaddama fa innahu idza aqarra anna al-kuffara yashhaduna bir rububiyyati kulliha. In kace to ka yadda su Abu Jahil sun yadda Allah ke halitta, ke kashewa, ke rayawa, ba shi da abokin tarayya. In yace bai sani ba kace to kana da matsala. In ya ce ya sani kace to me bambanci da wannan? Su ba sun yadda da ɓangare ɗaya, ba su yadda da bauta ba ne. Wa annahu ma aradu fi man qasadu illa shafa'ata, ai alfarma suka nema daga waɗannan gumakan. Walakin arada Allah an yufarriqa baina fi'lihi wa fi'lihim bima zakara. Allah yana so ya bambanta tsakanin ayyukansu guda biyu. Fazkur lahu anna al-kuffara minhum man yaɗu as-salihina min wal asnama. Ka gaya musu a cikin kafirai akwai wanda yake bauta masalihai, akwai mai bauta wa gumaka. Wa minhum man yaɗu al-anbiya allazina qala Allahu fihim ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim al-wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Suratul Isra. Wa yad'una Isa ibn Maryama wa ummuhu, akwai masu bauta Annabi Isa ma da mahaifiyarsa. Wa qad qala ta'ala mal masih ibn Maryama illa rasulun. Shi fa Annabi Isa bai zamo ba face manzon Allah ne.
Qad khala min qablihi rusulu, manzanni sun gabace shi da yawa. Wa ummuhu siddiqa, babarsa mai gaskiya ce. Kana da ɗan da uwar ya akula ni ta'am, Allah ya ce duk suna cin abinci. Shi ko Allah huwa yut'imu wa la yut'am. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba yadda nake musu bayanin ayoyi. Thumma anzur, sannan ka yi duba, anna yufakun, ta kaka ake karkatar da su. Qul ata'buduna min dunillahi, ko abota wani Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda bai iya amfana muku cutarwa ba ko amfani. Wallahu, Allah da ake cewa ku bautawa, huwa sami'u al'alimu, shi ke jin ku, shi ke sane da ku. Ma'ida. Wazkur lahu qawlahu ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tashi duniya baki ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna, ku mala'iku waɗannan ku suka bautawa? Ga mala'ika ga wanda ya bauta mala'ika, za a yi ta ta ƙare a gaban Allah. Allah ce ku mala'iku, ku kuka ce ma waɗannan su bauta muku? To mala'ika ina ma ka gan shi har za ku wata magana da shi? Kaga shishigi. To me mala'iku za su ce? Ƙalu, suwa kenan? Mala'iku, subhanaka, za su ce tsarki ya tabbata a gare ka Allah, anta waliyuna min dunihim, mu masoyanka ne, mu naka ne banda su. Bal kanu ya abudunal jinna, mala'iku suka, aljanu suka bautawa. Wa aksaruhum bihim mu'minuna, mafi yawansu sun yi imani da aljanu ne. Shi sa wanda kaji ya ce maka ga wani ruhani, jismani, nurani, na to damfara ka za a yi. Sai a ce malam mai ruhanai. Me ma'anar ruhani? Mai rai. Kwaɗo ma ruhani ne, ƙuda ma ruhani ne, mai rai kenan, ruh minar ruh, nurani, ruhani, jismani. Sai ka ga daga nan sai a ruɗa ka, a ce shi ba shi ba harka da aljanu, da ruhane yake aiki, malam mai ruhane. Duk damfara ce. Ko a ce mai iskokai ko mai mutanen ɓoye, su fito fili manan sun isa. Ko mai waɗanda ba a faɗa sunansu. Kawai duk damfara ce. To kaga dai mala'iku sun barranta. Wa qawluhu ta'ala wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ka ambata yayin da Annabi Isa dan Maryam ya ce, Allah ya ce masa, kai ne kace wa mutane ku riƙe ni da mahaifiyata alloli ba Allah ba? Qala subhanaka, shi ma ya faɗi irin abin da mala'iku suka faɗa. Tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi, ba zan faɗi abin da bani da haƙƙi, ai ba haƙƙi na ba ne a bauta mu. Akwai wanda ya cancanci ya ce ya cancanci a bauta masa ba Allah ba? In kuntu qultuhu, Allah in ma na faɗa, faqad alimtahu, ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, hatta abin da ke raina ma ka sani, balle wanda na faɗa a fili. Wala a'lamu ma fi nafsika, kai ko ban san abin da ke tare da kai ba. Innaka antal allamul ghuyub. Fa qul lahu arabta anna Allaha kaffara man qasada al asnama, ka san ku Allah ya kafirta waɗanda suka bauta gumaka suka nufe su. Wa kafara aidan man qasada salihina, haka ya kafirta waɗanda suka je suna bauta nagartattun bayi. Wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Fa in qala al kufaru yuriduna minhum, ai su kafirai suna nufi ne daga gare su. Wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u darul mudabbiru, ni ko na yadda Allah ke amfanarwa, shi ke cutarwa, shi ke gudanarwa. Wala uridu illa minhu, daga Allah nake nema. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay'un, ni ma ba na ce nagartattun bayin nan su za su yi da kansu ba, walakin aqsiduhum arju min Allah shafa'atahu. Kamun da na yi musu wai saboda alfarma ne. Ka san komai sai da alfarma. So ne ce maka yanzu kamar Najeriya ce, in ba ka da alfarma ya za a ɗauke ka aiki? Najeriya da ake ka ɗauki zalunci ka kamanta shi da gurin Allah, wanda ya cancanta a ƙi bashi sai yana da alfarma, haka kake so a yi a lahira?
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi alkiyama zai doshi Allah, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah take, ya sujjada a gaban Allah, mafi girman ibada, ya tewa Allah kirari, ya tewa Allah kirari, ba zai dago ba sai ya samu izini. Allah ya ce irfa ra'asaka wasal tu'ta washfa tushaffa, ka nemi ceto in maka, zan baka ceto. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto duka na Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba mai ceto sai da izinin Allah. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya ba da izini. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Ce Allah yana da, Allah ya ce kun gama laifi. Wal jawabu anna haza qaulul kuffari sawa'an bi sawa'in. To an faɗi magana irin ta kafirai daidai da daidai. Wa qara alai qawluhu ta'ala wallazina ittakhazu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Wa qawluhu ta'ala wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Duka waɗannan fa Allah ya kama masu faɗan haka ne da laifi. Ba wai uzuri Allah ya ba su ba, yana gaya mana kafirai sun ce mun riƙi masoya ne muna bauta musu don ku su kusanta mu zuwa ga Allah, mu samu girma, mu samu matsayi. Ba ma komai neman komai daga waɗannan sai ceto su cece mu a gurin Allah. Irin abin da Allah ya faɗa, wannan hujjojin kafirai kenan. Wa alam anna hazihi shubahi salas, waɗannan shubuhohi uku, hiya akbaru ma indahum, shine mafi girma an da ke gurin su. Fa iza arabta anna Allah wadaha halana fi kitabihi, Allah ya mana bayanin ta dalla dalla, wa fahimtaha, ka fahimce ta fahaman jayyidan, fahimta mai kyau, fa ma ba'adaha aisaru minhu, abin da ke bayan wannan yafi sauƙi. Fa in qala ana la abudu illa Allah, ni ma ina bauta Allah ai. Wa hadha al-ittija'u ila salihin, fakiwa da ne da nagartattun bayi, wa du'a'uhum, da kiransu, laysa bi ibadatin, ba ibada ba ne, kai ka ɗauke shi ibada. Fa qul lahu anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibada, to shikenan kai ma ka yadda Allah wajabta maka ka bauta masa shi kadai ko? Wa huwa haqquhu alayka, shine haƙƙin Allah akan ka. Fa iza qala na'am, ya ce eh haka ne, haka ne, haka ne. To fa qul lahu bayyin li hadha allazi furida alayka, to ga yamin ya ake bauta Allah shi kadai. Ka yadda Allah ya ce a bauta masa shi kadai? In ya ce ka ce to ga yamin ya zan bauta Allah shi kadai ko? Ka yadda Allah ya ce abu manzan Allah shi kadai? To ya zan bi manzan Allah shi kadai? Ka yadda musulunci shine karɓaɓɓen addini a gurin Allah? To me musulunci? Ka yadda akwai shirka akwai tauhidi? Eh, to me tauhidin, me shirkar? Ka yadda akwai sunna akwai bid'a? Eh, to yi min bayanin sunna, kai min bayanin bid'a. Ka yadda akwai jahilci akwai ilimi? Eh, to bayyana min jahilci, ka bayyana min ilimin. Ka yadda akwai zalunci akwai adalci? To bambanta min tsakanin adalci da. Ka yadda akwai kafirci akwai musulunci? To yi min bayanin bambancin su. Ya kafirci yake in guje shi, ya musulunci yake in yi shi. Ka yadda akwai daidai akwai ba daidai ba? To bayyana min su in gambance su. Ka yadda akwai ridda, akwai ridda, ka yadda akwai ta dai, cewa musulmi yayi wani aiki da zai fita musulunci? In ya ce akwai, sai ka ce to yi bayani me ridda ko? In shi bai yadda kai bayanin ridda ba, shi ya bayani me ridda. In bai yadda ya ji shirka daga bakinka ba, shi ya bayyana me shirka. In bai yadda ya ji bid'a daga bakinka ba, to ya bayanin me bid'a. In bai yadda ya ji bata bid'a daga gare ka, to shi ya bayanin me bid'a. Ka ji in yayi tafsirin ta daidai, sai ka ce to ai abin da nake nufi kenan. In bai tafsirin ta daidai, ka ce to kaga matsalar ka kenan, kai baka ma san me sunna ba, me bid'a ba, shi yasa ka samu matsala. Ko dai ya fassara daidai ko ya fassara kuskure. In ya fassara daidai, ka ce to ai ba mu burgima ba, shi ba mu da faɗa ma kenan. Wannan abin da ka fassara ni ma shi nake gudu. In bai fassara daidai, ka ce to kana da matsala. Kaga fassara abin ma baka sani ba, kuma kake rigima da abin da baka sani ba. To mallam ya ce ta haka zaka fahimtar da mutum cikin tattaunawa ta ruwan sanyi, ba zagi, ba duka, ba cin mutunci, ba kage, ba sharri. Wannan tattaunawa yanzu ba ta iya yiwa. Da an fara mutum ya ji za ka kai shi ƙasa, sai tashi ya ce ai kawai ka zagi Allah, ko ce ka zagi annabi, ce kana guri, sai ya rikice, sai a fara doke-doke, sai a fara jefe-jefe. Ko mutum ya shiga ya dura ma a shari'a, so yake in karama sai a fita daga babin karatu, sai a koma babin asharce asharce. To kuma dole ya kada kai dan ya fi ka iyawa.
To shi yasa kakka yadda wani yayi dragging ka ya mai da kai yadda yake so a tattauna. Duk yadda aka kai ga fusata ka, kakka fita daga ilimi. Duk yadda aka kai ga attacking ka akan kanka, kakka yi raddi. Ka koma dai nasi. Ai kai mutum banza ne ka ce na yadda mu koma nasi. Ba ka da mutunci ka ce mu koma kan nasi. Wai kai wani irin mutum ne ka ce koma kan nasi? Kai kai baki da yawa ka ce mu koma nasi. Da abin da ya faɗa ka ce na yadda, amma mu koma tattauna da muke ta asali. Wannan ni bai dame ni ba, ni baki ne, ni fari ne, mutumin kirki ne, duk dai nassin shi ai na kirki ne. Mu koma kan nassin. Amma kullum abin da ake yi, sai a ɗauke mutum daga kan dalili sai ya koma kare kansa. Abin da Allah ya ji kan Abubakar Gumi ya fassara hadisin na Aisha, wata ran ya zo zai wuce nan, sai malamai suka haɗu suka ce ba su shawara. Sai ce to mai wa'azi, za a soki addini, za a soke ka, to ka tsaya ka kare addini, kar ka kare kanka. In ka kare addinin Allah, shi kuma Allah sai ya kare ka. Ranar da ka koma kare kanka ka ba addinin Allah, sai Allah ya bakka da kan naka, sai a kai ka ƙasa a yi maka kace-kace. Kaga hadisin na Aisha ne, man taqama Rasulullah li nafsihi qat bal yantaqimu iza hutika hurmatullah. Nana Aisha tace manzo Allah sai biya yin fushi dan kansa, sai in an taba addinin Allah. To da an taba shi, shi kuma sai Allah ya fushi. Idan Allah ya ga cewa kai shi kake karewa da addininsa, kai kuma sai ya kare ka. Amma ranar da aka fusata ka, ka zo kana cewa wallahi abin da aka faɗa ɗin nan ba haka nake ba, ba a fahimce ni, to yanzu ka koma kare kai kiɗin me? Dole za a faɗi wani abin haka kake, to ya za ka yi? Tunda dai kai tauyayye ne, gajiyayye ne, ƙasashe ne, za ka yi kuskure, za ka yi mantuwa, za ka yi ƙari, za ka yi ragi, za ma ka yi kaba'ira, za ma ka yi saga'ir, shirkan ma za ka iya yi, kuskuren ma za ka iya yi, bid'a ma duka na iya yi, tunda kai ba a ce kai ma'asumi ba ne. Ko? To kakka yadda ka kare kanka, ba za ta karu ba. Ka kare addinin Allah, sai Allah ya kare ka. Kai fushi akan addinin Allah, sai Allah ya fushin an taɓa ka. Madira da aka wayi gari shaksiya, aka koma wane soki wane, wane ya rama, wane soki wane, wane ya rama, wane ya fi wane, wane ya fi wane. To me ake kenan? An koma gidan jiya. Ba da wane da wane ake auna addini ba. Addinin na Allah ne kafin zuwanka da bayan zuwanka. Kafin ka zo akwai addini, bayan ka tafi ma akwai addini. Addinin ko ba naka ba ne, na Allah ne. Shikenan ka huta. Amma kaka kuskura wata magana ta ma ciwo, don wani ya iya yadda zai zakulo magana da sai ta maka ciwo don ya ɗauke ka daga kan addinin Allah ka koma kare kanka. Wanda kuma kuka fahimta yanzu abin da aka ɗauko duniya aka saka ta kenan, a rarraba kan mutane a duniya gaba ɗaya. Kun dai ga yadda aka ma Afirka. Afirka ta kece gida biyu. An ɗauki 'yan uwanmu, danginmu, ƙawayenmu, abokanmu, surukanmu, danginmu, mutanen Nijar, maƙotanmu. Addini ya haɗa, yanki ya haɗa, auratayya ta haɗa, ‘yan uwantaka ta haɗa. Akwai mutanen Nijar da ba za su taɓa koma Nijar ba, suna zaune a Najeriya. Akwai mutanen Najeriya da suka koma Nijar, ba su taɓa dawowa Najeriya ba, sun zama 'yan Nijar. Akwai wanda ya taso daga Nijar ya zo Najeriya ya yi aure, kuma yana nan shi da matarsa. Akwai wanda ya tashi daga Najeriya tafi Nijar ya aure, suna nan da matarsa, sun haifi ɗa sunansa ɗan Najeriya ɗan Nijar. In ya kalli babansa shi ɗan Najeriya ne, in ya kalli babarsa shi ɗan Nijar ne, wani ya kalli babansa shi ɗan Nijar ne, in ya kalli babarsa shi ɗan Najeriya ne. Dangi ya haɗa, auratayya ta haɗa. Akwai malamin da ke koyarwa yake koyar da 'yan Najeriya addinin Musulunci kuma ɗan Nijar ne. Akwai kuma wanda ya tafi Nijar yake koyar da 'yan Nijar addinin Musulunci. Ko? Akwai ɗan kasuwa da suke shigowa Nijar kullum su kasuwanci, akwai 'yan Najeriya suke shiga Nijar kullum su kasuwanci. Yare ya haɗa, addini ya haɗa, makotaka ta haɗa, auratayya ta haɗa, mutunci ya haɗa, son juna ya haɗa. Haka kawai saboda rigimar siyasa mutum ya tashi yana zagin 'yan uwansa. In ka je lahira Allah ya tambaye ka, me zaka ce masa? To kaga an yi wannan. Sai kuma aka shigo gida aka raba ɗariƙu, aka raba Izala, aka raba ɗariƙa, aka raba salafiya. Kowane ɓangare ana ƙoƙari sai an sa wani ɓangare ya ma wani ɓangare raddi. Kuna gani ana maulidi a Kano, ana yi a Bauchi, ana taro a nan, ana yi a can, wannan suna wannan, wannan suna wancan.
Yanzu ka shiga social media, 'yan ɗariƙa na zagin 'yan ɗariƙa, 'yan izala na zagin 'yan izala, 'yan salafiya na zagin 'yan salafiya. Kowa ya tsoma baki. In ma baka shiga ba, sai an yi dragging ɗinka. Da ce, malam, kai fa baka ce komai ba. Sai kowane shiga shafin ka ce, akara muka la ana ta tattaunawa, to wai kai taron da za a yi, mai ra'ayinka? Ka sai ya shigo da kai. In ka ce eh, ce yawa ya shiga cikin su. In ka ce a, ce ya shiga cikin waɗancan. In kai shiru kuma wai bai ji ra'ayinka ba. Ya ɗauka magana a babban zace da ko da yaushe za a yi ta. Annabi sai in ba za ka faɗi alheri ba, kai shiru. To saboda haka wannan abin makasudi da gangan ake yin sa. So ake yi a zubar da mutuncin malamai, a zubar da mutuncin sarakuna. Za ka wani kira ne ya ce, ya kira ne ya ce, akara makalla masu sarakuna biyu. Kuka ɗaya na Najeriya kuke da sarki biyu. To shi ma sarkin, waɗannan masu goyon bayan wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, masu goyon wannan sarkin su ɗuɗɗura ma wancan a shari'a, kuma danginsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, tushensu ɗaya, gidansu ɗaya, tushensu ɗaya, iyayensu ɗaya, duka. Kai me naka a ciki? Da Aminu da Sunusi tare suka taso, tare suka yi komai. Yar Ado Bayero Sarki Sunusi yake aure. Ma ka zo kana dura ma a shari'a ko kana dura Amina a shari'a, me naka a ciki? Kai ba fade ba. To, ha kawai dan ka ɗau alhaki kawai ka shiga rigimar da ba taka ba. Ba ka da aikin yi, ba ka da lokacin istighfari da karatun Qur'ani da waye. Ba ka da lokacin naka zunubin da taka rayuwar. An jefa ka akan abin da bai shafe ka ba. In aka duba ga ma baka rubutu akan wannan ba, sai ka ga masu liking da masu comment yan kaɗan ne. Amma da ka shiga wajen rigima sai ga an cika ma shafi. Haba yan uwa, ba ke da wannan lokacin? Ga mala yana gaya mana abin da za mu mutu Allah ya mana tambaya akai. Mun bar shi a littafi. Mun shiga abin da in kai shiru ma ba abin da zai cuce ka. Shi yasa mala ya ce to kun ga wannan shine abin da ya faru kuma abin da ya kamata a kiyaye. Fa qul lahu anta tuqirru anna la farda alayka ikhlas al-ibadati wa haqquhu alayk. Fa iza qala na'am, qul bayyin lahu hadha furida alayka wa ikhlas al-ibadati wahdahu wa huwa haqquhu alayk. Fa in kana la ya'rifu al-ibadata wala anwa'aha. In ka ce me ibada, yace bai san ibada ba da kashe kashe, ka ce to zo in maka bayani. Shine ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Fa iza alamtahu bi hadha, in ka gaya masa me ibada, fa qul lahu hal alimta hazihi ibadatan lillah, ka san wannan ibada ce ga Allah? Fala budda an yaqula na'am, wa du'a'u mukhul ibada. Ai bargon ibada ma ita ce addu'a. Fa qul lahu idza aqarrarta annaha ibadatun lillahi, in ka yadda ibada ce ka tabbatar, wa da'auta Allah lailan wa naharan, kana kiran Allah dare da rana, khawfan wa tama'an, da tsoro da kwaɗayi, summa da'auta fi tilkal haja nabiyan, sannan ka ɗauki wani daga cikin annabawa ka ce shi ne Allahnka, au gairahu, ko waninsa, hal asharakta fi ibadati llahi gairahu, shin kayi shirka ko baka yi ba? Fala budda an yaqula na'am. In dai yana da ilimi zai ce na'am. In kuma ya ce a, sai ka ce to mu rufe maganar. In dai wanda suka bauta Annabi Isa ba su shirka ba, to mu ban maganar. Fa qul lahu idza alimta bi qawli ta'ala fasalli li rabbika wanhar, wai da Allah ya ce kai sallah ga Allah shi kadai, kai yanka ga Allah shi kadai, ka fahimta? Wa ta'ata Allah, ka yadda zaka bi Allah ka bi shi shi kadai, kai sallah gare shi kadai, wa naharta lau, hal haza ibada? Wala budda an yaqula na'am, zai ce eh, ibada ce. Fa qul lahu idza naharta li makhluqin, idan ka sa wuka kace da sunan annabi ka yanka, ko da sunan aljani ka yanka, ko da sunan waliwa na ka yanka, hal asharakta fi hadhihi ibada a ghayra Allah, shin kai shirka ko baka yi ba? Fala budda an yaqirra wa yaqula, na zai ce eh, lalle wannan shirka ne. Fa qul lahu aidan al mushrikuna nazala fihim al qur'anu, wai su mushrikan da Qur'ani ya sauka a kansu, hal kanu ya'buduna al mala'ikata, akwai masu bautan mala'iku a cikin su, wal salihina, da nagartatu, wallata, da malam Lata, shi ma malami ne yayi, dan kasuwa ne mai kuɗi mai arziki, yana musu tuwo yana musu gurasa, da ya mutu suka ci gaba da bauta masa. Wa gaira zalika, Fala budda an yaqula na'am, zai ce eh. Fa qul lahu hal kana ibadatum iyyahum illa fi du'a wa zabhi wal litijai wa ghairi zalika? Ai bautar tasu shine su fake da su, su roƙe su, su yi musu yanka. Wa illa fa hum muqirruna, ai sun yadda, sun tabbatar annahum abiduhu ta qaharihi, bayan Allah ne, suna ƙarƙashin wato rinjayensa. Wa anna Allah huwa allazi yudabbiru al-amra, Allah shike gudanar da lamari. Walakin da auhum, sai dai sun kira su, waltaja'u ilaihim, sun fake da su, lil jahi wa shafa'ati, wai dan alfarmasu da kuma matsayin ceto. Wa haza zahirun jiddan. Sai mu tsaya nan. Malai ya ce wannan fili yake karara.